Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla kwalla.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafi ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu ka sake yin kwalla. Kar mu manta kisar yaro Rabbu gulam ibadallah. Dubu rayuwar Muhammadu sayyidina Rasulallah. Ikon sai ya fice komai, ilahu gani jallalla. Mai tasarrufa komai da isa
Haba. Rayuwa abubuwa sai ƙara cakuɗiya suke. Duniya tana neman gabaki ɗaya ta mu gwatsan kyanwa. Da mun tara nan Abba sai nan ya ƙwace, da mun tara nan sai nan ya ƙwace, sai ka ce mu kaɗai ne a rayuwa bamu da sa'a.
Ah, to ba mata baki ɗaya duk abubuwan da ke faruwa fa ba fa laifin kowa ba ne, laifinmu ne fa.
Haba Abba, kamar yaya laifinmu ne?
Kwarai da gaske ba mata, nan fa za mu tashi matsalar mota ciwo mu, mu tashi rimi-rimi mu je mu samu Abu. Abu ta raka mu wajen malam, mu je mu zanna mu ba malam aiki. Idan muka ba malam aiki muka bar wurin muka dawo, shikenan ba za mu ƙara bi ta kan maganar ba. Baki ɗaya mun yi watsi da al'amarin kenan. Su kuma malamai suna da wata ɗabi'a, idan har ka ba malam aiki baka sake komawa ba, shikenan sai ya kwanciya tai, sai ya tunanin cewa ai buƙata ta biya, an samu nasara.
Abba gaskiya ne, wannan magana taka gaskiya ne. To yanzu ma ina tabbatar maka ba zama ne ya kamata mu yi ba. Mu tashi mu tai wajen malam. Kaga dai ga wata matsala ta ƙara sanyo mu gaba, kuma wannan matsalar ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi maganin ta.
Gaskiya ne ba mata, ai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, ka tashi mu tafi kawai.
To gaskiya mu je.
Gaskiya.
Yauwa, abin da yasa na kira ka, ina son za mu yi wani aiki ne na sirri. Ka gane ko?
Yes sir.
Ina da tabbacin cewa waɗanda suka sace Awal, ma'ana wanda Awal ke hannunsu, suna da masaniyar cewa innarsa ta gudu. Don haka za su iya bibiyar ta a kowane lokaci, za su iya dawowa. Ka fahimce ni?
Yes sir.
To abin da nake so, yanzu za ku je, ku faki idon jama'a, ku shiga gidansu na Awal. Ka fahimce ni?
Yes sir.
Yadda in suka shigo, wuf, sai ku yi arresting ɗinsu. Kana ji ko? Ka je ka nemi Lawali ku tafi tare. Ba na son wani ya san cewa ga inda za ku je cikin abokan aikinka. Ka san mutanen nan muyagu ne.
Wannan gaskiya ne sir.
Sai kun nuna salo ga aikinku, ka dai sani. Allah ya ba da sa'a.
Amin sir.
Allah ya ba da nasara.
Amin sir.
Kada ku tsaya kula kowa a hanyar kowa ne, wannan aikin kawai za ka yi.
An gama sir. Thank you sir.
To, no problem.
Small.
Alhaji.
Ya na ganka nan ne kai da nake zaton za ka bugo min waya ka ce min ka gama aiki.
Mai gida, ina buƙatar caji ne, ci yasa.
Caji? To yan waya ka ce ba caji ba ga wuta ba, ka jona mana.
Ka watse ka fita daga wannan gadin, ba wannan gadin nake goga ma ba. Ina buƙatar caji in shiga Jamaika. Na shiga Jamaika shine muke samun auye jari auta jari. Shine za a yi jari jari ba wani shege, ka gane. Don haka shine duk in dai muka ca wannan duk abin da muka yi niyya za mu iya yi saboda ba imani a tattare da mu, ka gane ko mai jamfa.
To shikenan, ina Lola yake?
Na can na baro shi a suƙin shi da Auwal.
Ni dai abin da nake so ka tabbatar mani mahaifiyar Awwal ka kashe ta tabar duniya.
Dar Alhaji, shi mai gida, wannan batun da ka goga mun an gama, in Allah yadda sai mun bazar da ita, saboda ni abin da isa kake burge ni in ji ka kira dogo ya zo ya maga mun su lalla, wannan gadin yana burge ni. Kakka damu, sisa ma sisi, sisa laburi sisi, sisa insha Allah.
Subal kenan.
Dar Alhaji, na godiya.
Kowa ya faɗa da damusa.
Ya duba jikinsa Alhaji mai jamfa.
Shi kaucin naka ba karanta ba sai masifar zafi.
Dar Alhaji, Allah ya biya, na godiya mai gida.
Haka ne, Khadija, shi yasa a kullum ina so in ganki cikin farin ciki da walwala. Duk lokacin da na ganki a cikin kunci, kina sa abu a ranki, abin yana damuna. Ki daina sa abu a ranki. Yawan sa abu a rai shi yake janyo wa mutum wani larura, kin ji ko? Kin ga addu'a da kike ganin ta tana da matuƙar muhimmanci, Khadija. Kuma duk mutumin da ya riƙe addu'a ba zai taɓa taɓewa ba. Yawan addu'ar da muke yi, ni na tabbata nan da lokaci ƙanƙani za mu ga tasirinta.
Amma fara gani mama, gani nake tunda inna ta bayyana, Awwal ɗin shi ma zai ɓullo.
Insha Allahu Khadija, kaman yau ne. In Allah ya yarda muna nan a zaune za ki ji labarin haka.
To Allah ya sa.
Amin ya Allah, amin.
Wannan ai laifinku ne, sakacinku ne da wautarku. Sai a tsanna a yi malakani bauta, in kuka tafi babu wanda zai ƙara dawowa.
Eh to, gaskiya ne malam. Domin kuwa ko kafin mu zo sai da muka tattauna wannan maganar cewa laifinmu ne. Saboda idan an yi magana ba ma dawowa akan lokaci.
Allah gafarta malam, kuke da garin nan, kuke da ƙasar nan. Na san dai 'yan dabaru da hikimomi kai ba ƙare maka suke ba. Allah gafarta malam, a taimake mu saboda masifan nan akan mu ta fara yawa. Yanzu haka ina tabbatar maka da kusan dariya ake mu, kuma babban abin takaici ma, babban abin ban haushi, babban abin da ya kamata a yi Allah wadai da shi, a ce yanzu haka inna Awwal ta fito ta dawo tana nan.
Ka ji ko? Ka ji ko? Idan da kun yi yanda ya kamata, tun da ta tafi da ita da shi wanda yake da alaka da su ma ba za a sake jin ɗuriyar shi ba.
Wallahi ba na ƙaunar matan nan wallahi.
Allah gafarta malam, mu dai yanzu dan Allah malam a taimake mu.
To kun yi sa'a, akwai wani hayaƙi da muka zauna da sarakunan aljannu na duniya muka tattauna. Ɗazun aka kawo man shi daga Misira. Wannan hayaƙin muddin kuka yi amfani da shi yadda ya kamata, shiga ake ɗaki a hayaƙa shi. In aka yi hayaƙin ba a magana da kowa sai an tunkari wanda ake so a cimma guri a kan shi. In ko har aka cimma guri aka yi magana ya ansa, to duk yanda aka yi da shi sai yanda aka yi da shi. Idan kuma aka samu matsala aka yi magana, to kun ɓata aikinku.
Allah gafarta malam, wannan hayaƙi ni ne za a ba mashi.
Ina haba ba mata, ni ne ya kamata a baiwa saboda na fi ka gaskiya da riƙon amana.
Ina ka bi ni wata gaskiya da riƙon amana? Ka taɓa ganin a ɗauki sihiri mai daraja irin wannan a ba mutum ɗan iska irin ka wanda ko hula baka saka?
Ni ne ɗan iska ba mata?
Gashi ka tada wani gashin sama.
Ba mata, ni za a baiwa, ni zan riƙe magani.
Kai, ya za ku zauna kuna man cacan baki? Ku gaba ɗayan ku kowa buƙatar taimako yake yi, kuma kun zo a taimake ku, ku zauna kuna mana hayaniya. Wannan shine turaren.
To.
A'a. Saki ba mata, saki. Saki. Abba saki. Bari in raba muku shi, sai ku shiga ɗaki ɗaya, ku hayaƙa ku yi amfani da shi.
Allah gafarta malam, wancan da ka bashi ya fi yawa.
Kwarai da gaske, wannan shine nau.
Ai normal.
Ya dai?
To ya, me za ka da buhu?
A ciki za mu shiga.
To shine za ka zo da buhu haka banki za mu shiga? Kuɗin da ba su wuce aljihu ba?
Kai wani irin kai mai ya sa mara hankali ne wani lokaci. Kana ji ba kuɗi ya sata maƙudai ya ɓoye ya gudu. Baka tunanin mu ma za mu shiga ne sai mu cika buhun nan da su? Saboda burina in muka samu wannan kuɗin kawai mu canza sana'a. Da saboda satan nan wahala ce bata anshe mu ba kama maki.
Ba ka da wayo. Ai kuɗin sata ba su albarka.
Eh?
Eh mana. Nan da nan suke karewa komai yawan su.
Kana nufin kawai in muka sata dai mu holo mu sharholiya mu ɗebi 'yan mata mu je mu ci kaji da ice cream mu kama hotel in suka ƙare sai mu koma ruwa.
Mu da sata har abada.
Haba.
Ina rantsi da Allah.
A to in dai haka ne shiga ka duba ka ɗebo sai ka dinga wurgo min ina sa ina sa a buhu ko kuma in baka buhun ka haura da shi.
Ina. Wancan karan ma haka aka yi. Na rantsi da Allah sai dai kai ka fara hawa. Amma ni ba zan hau ba.
Haba abokina ka tausaya mana ba ganin kuce ke da ni ba ta ina zan iya haura wannan katangar ai irin wannan aikin dama dole sai ku sirara.
Ai uban ku tura ya kaɗan. Sai dai na rantsi da Allah mu hau tare. Ba zan hau ni kaɗai ba.
Yanzu fi sabilillah baka tausaya min ba ƙato da niyyar ta ina zan iya haura wannan katangar.
In cici ba ka zan yi mana.
Eh?
In cici ba ka zan yi.
In haura?
Eh mana. In cire takalmin fara ɗora ka ni ma zan biyo daga baya.
To.
Kama. Gaskiya muna cin gumin mu.
Wallahi wai sai wasu ce wai muna cin banza wai ai a sama muke samun kuɗi ka duba uban dogo katangar nan da muka hau.
Kai?
Yanzu kana ji? Shiga ciki sai ka dinga miƙo kayan tunda nike da buhu sai in dinga ɗorawa a ciki.
Kamar ya?
Kamar yadda ka ji na bayani mana ba ni ne da buhu ba in ka shiga kwaso sai in ɗora.
Ni bari riƙe. Sai ka shiga kai. Ina waje zan riƙa dubawa.
Ya kake musu waye oga tsakani da kai?
Ni ne oga mana.
Kai ne
Ko dan ka zo kafin daga baya.
Kai ba wannan ba ba ɓata lokaci ya ɗaki biyu ne shiga wancan to sai in shiga wannan. Sai mu san
Ka dai shiga wancan ɗin.
Na ce ka shiga wannan sai in shiga wannan ɗin baka ga wannan ya fi kaya da yawa ba ni zan ɗura a cikin buhu kuma ka shiga wancan sai mu fito sadau sadau haka ake haka.
Mu je to ba lokaci.
Ba ana magana kana.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26.
Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a bangare masu wasa da al'aura don biyawa kai bukatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali, karancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A bangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammo da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku ya samu mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Round About cikin gidan mai tafi da Bafari a saman Bene opposite Bolorisuto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a fadin duniya. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsaloli nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauki insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall.
A shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Ko mun arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Astagfirullah. Oga. Ka gani ko? Sai na ce ma ba gidan nan bane.
Ni ma wallahi sai daga baya sai na duba na ga ashe ba gidan bane. Ofisa, batan hanya muka yi.
Wane gida kenan?
Ga
akwai wata 'Yan uwanmu ce, kamar kaka take a wajen mu, tun muna yara take riƙe mu, tana ba mu sweet da alewa. To shine da ta girma sai aka da muka girma mu sai aka mana kwatancin cewa ai nan ne gidanta, shine muka zo mu kawo ziyara mu gaishe ta.
Okay. Shine kuma ko sai kuka rasa ta inda za ku biyo sai ta bango, kuma da kuka tashi dura ku shigo da buto, wannan buhun uwar me za ku yi da shi?
Ina buhun oga?
Tambaya ma
Yana ina buhun?
Awo, buhun nan kuma mun zo za mu yi mata shara ne. In muka shara sai mu zuba abin da muka share a ciki, saboda kasan tsofi ba sa iya tsugunna suna aiki. Sai mu sa bola a cikin buhu, sai mu je lambu ko wajen shara sai mu zuba.
Tabbas na shaida ku. So huɗu kenan muna kama ku kuna aikata miyagun laifuka. To wannan karan ba za mu ƙyale ku.
Wallahi tallahi daga yanzu mun tuwo.
Kama ne ma?
Wallahi tallahi.
Kama ne.
Yanzu bari idan muka je can ko me can kun ce kun daina. Mu tafi da su.
Ofisa da Allah tsaya wayo. Ba mu daɗe da Don Allah ku ya.
kun yi bayani. Mu je.
'Yan sanda.
Ƙwarai kuwa mai gida, wallahi Allah ina tsaye kawai na laɓe ina hangen su ƙaƙƙarto ne, da kawai sai na ga ƙasusuwa sun duko sun shige cikin gida. Suna shiga cikin suƙin kawai na ga sun kamo gayu guda biyu sun danƙara su cikin mariyar sun ƙara gaba. Ɓangaren ta su ƙirci. To kaji dalilin yadda aka yi.
To lalle ko an ce akwai yaron da ya ɗauke ta kan babur ya kai ta. Ya kamata sai mun nemo wannan yaron.
Eh, wasu.
Lalle an shirya wata maƙalƙashiya. Ya kamata in san wane ne yaron da ya ɗauki inna Awal ya kai ta da babur.
Lalle gaskiya ne mai gida, yawan Allah ya so ya yadda ba sai gobe ba, ba sai an jima ba, sai na gano maka wane ne wannan. Na baka lafiya.
Na gode.
Tuwali.
To, wato hukuma ta shiga cikin wannan lamarin kenan. To lallai ya kamata mu canza salo saboda kada garin neman ala ikira ya bace.
Ƙwarai kuwa, mun ɗauko innar Awal daga ƙauyenmu. Ka san da yake duk sati ina zuwa ƙauye, da yake ana mun gini, so an yi mun bulo ana ɗaɗɗora mun shi ginin ma ya kai linta. So na je na yi wanka na fito ma zan tafi, sai yayana ya zo yake roƙata, ya zo da wata mata yake roƙata da Allah in tafi da ita can birni bata ta yi. Ka san Awal mutumina ne, a wajena yake siyan fura. Ita kuma ina ɗaga kaina sai na gane ta. Saboda wata yarinya ta yi postin ɗin hotonta da Awal tana cewa Allah ya bayyana su.
Gaskiya ne, ai ko kayi abin a yaba maka. Ya kamata a ce ma gwamnati ce ma kyauta saboda irin aikin alkhairin da kai. Allah ya biya ka.
A'a, ai so nake Allah ya biya ni saboda ni ma nan gaba wani zai iya taimaka ta.
Gaskiya ne, Allah ya baka lada.
Ka san Awwal mutumin kirki ne. Akwai wata rana da ya zo waje na siyayya ya ga kayana sun yi ƙasa ba jari. Washe gari da ya dawo ya bani jari. Gaskiya na ji daɗin abin da ya mai. Shi yasa tunda na samu labarin ya ɓata, in dai mai sallah sai na mai addu'a. Sai gashi kuma mahaifiyarsa ta faɗo a hannuna.
To Ubangiji Allah shi biya ka abin alkhairin da kai.
To amin.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya biya ka.
Amin amin. A ga lokacin sallah ma ya kawo kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da barka da aiki.
Yawwa, Malam Rabi.
Sai ku lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari ya fama da jama'a Allah.
Mun gode ma Allah.
To Allah ya tallafa muku.
Ya aikin wajen naku?
Alhamdulillah. Yallaɓai, wani ɗan labari na samu cewar an kama waɗanda suka sace Awwal. Shi sa ce to bari zo da ƙafa ta inji. Gaske ne abin?
Waɗanda dai ake zargi Marabe. Kuma mun yi bincike mun gano ba su da sa hannu ga aikata wannan al'amari. Kawai dai su ɓarayi ne, sata suka je gidan aka rutsa da su.
Subhanallah. Allah ka bayyana Awwal kamar yadda ka bayyana inna.
Amin. To kaga yanzu saka hotunan nan a social media ya yi amfani. Masu addu'a na yi, masu sa ido suna yi.
Ai ba za mu fasa ba, insha Allah sai mun kai ga nasara.
Ai ka san aikin hukuma ne kare al'umma da dukiyoyinsu. Don haka za mu zage damtse mu ga cewa komai ya daidaita insha Allah.
Allah ya dafa yallaɓai.
To amin Marabe.
Allah ya shiga lamarin.
Da Allah a gaida mun Abdulaziz Doso.
To zai ji insha Allah.
Kenan ka gane yaron?
Eh mai gida, na san yaron. Fura yake siyarwa a bakin kasuwa.
Me ka fahimta game da abin da yake faɗa?
Eh, ni ban fahimci komai ba. Amma yaron ya bi guri-guri yana tela masa cewar shi ya ɗauko Baba Auwal ya kawo ta suki.
Duk da haka ya kamata a kulle bakinsa ko kuma a ja masa kunne. Ko mahaifiyar Auwal ta gaya masa inda Auwal yake.
Darbatinka ya waɗa.
Da wuya ai haka. Saboda ai da a ce ta gaya mai wannan inda Auwal yake, lallai kam da 'yan sanda sun kai samame wurin.
Duk da haka Alhaji, ya kamata a bigi cikinsa ko kuma a tuhume shi. Ko ta gaya masa wani abu wanda za mu iya ɗaukar mataki a kai.
Wannan gaskiya ne.
Domin ya kamata mu ɗauki mataki.
Eh, darbatinka haka yake ya waɗa. To amma ni fa mai gida, daga nan zan yi suƙi, idan na yi suƙi zan ɗora 'yar Gabasawa. Idan na ɗora 'yar Gabasawa zan watanci. Idan na watanci sannan kuma zan shiga Jamaika. Idan na shiga Jamaika in shiga in ɗanyen gwal. Idan na yi ɗanyen gwal na fito, to civilian mentality ɗina ya fita. No way no wonder. Ba wanda ba za mu ci uwarsa ba. Ko shi waye na tela maganin nan, ja zaman ka ka huta. Tuwali.
To shikenan, idan har ka kammala binciken da za ka yi akan yaron, to ka zo ka sanar da ni.
Dar.
Ina kuma son mu wata tahiya da kai ta musamman.
A Allah Allah mai gida.
Haka take.
Dar da ɗan adam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Kin dawo Khadija?
Na dawo.
Ya kin samu Hannatin kin je kin duba ta?
Eh, na je gidan. Har ma nake jiyo wani labari.
Labari kuma?
An ce an haura gidan su Auwal yanzu yanzun nan.
To, kadai a ce mutanen nan kuma sake biyo tsohuwan nan suka yi suke so su zo su ɗauke ta, sun ji labarin ta dawo.
Wallahi haka ake zargi, don yanzu haka ma suna hannun hukuma.
Alhamdulillahi, gwanda da aka kama su. Kin ga asirinsa sai ya tonu ko?
Wallahi kam.
Eh, asirinsu ne zai tonu insha Allahu.
Wallahi.
Sun ji labarin ta da gida suke so su sake zuwa su mallake ta su kuma tafiya da ita.
To Allah ya ƙara bayyana su.
Kai, Allah ka raba mu da masifa.
Amin.
Oh, wannan rayuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To, Lubna.
Na'am, mama, ina wuni?
Lafiya ya gida. Sannu ko?
Sai kika ji wasu labarai kuma.
Ni yanzu Khadija kin ga ta daga gidan Hannatu take bani wannan labari. Wai an kama su ko?
Wallahi ko mama, abin ban mamaki. Su biyu da buhunsu a hannu.
To, Lubna, ko ita dai tsohuwan nan suke so su turbuɗa a cikin buhu.
To wa ya sani mama? Kila ita za su sa cikin buhu.
Oh duniya, ina za ki da mu? Allah ka yaye mana wannan masifa.
Amin.
Insha Allah asirinsu ne zai rinka tonuwa.
Allah ya sa.
Allah ya ƙara tona musu asiri.
Allah ya tona musu asiri. Ha'a.
To, mun yi magana da DPO. DPO ya tabbatar mana da cewar yaran nan kwata-kwata ba su da hannu akan wannan al'amarin. Kawai dai su yara ne ɓata gari na cikin unguwa.
To, amma kuma suka faɗa hannun hukuma.
To ai an ce kuɗa wajen kwaɗayi aka mutu. Kila sun samu labarin cewar lallai gidan ba kowa, shine suka shigo don su kwashi ganima.
To kaga kau tun da gasa a hannun hukuma za su ga ganima.
Shi yasa ko da yaushe Alhaji Mustapha nake son mu ƙara samun lokaci mu zauna da gwamnati don tabbatar mata da cewar lallai sai an taimaka wa al'umma masu ƙananan sana'o'i. Taimakawa masu ƙananan sana'o'in nan shi zai kawo ƙarshen dukkan irin wannan ɓata garin. Sana'a jawo hankalin matasa don su shiga sana'a su san muhimmancin ta da darajarta.
Wato sakatare, ban katsi hanzarinka ba, ka san wannan sana'ar tamu yadda ake blackmailing ɗinmu a baya. A wasu da dama ba su fahimce ta ba. Akwai dubban matasa waɗanda suke sana'a a ciki suke cin abinci kuma hankali kwance. Shi yasa ma aka ba mu muke sana'a.
Wannan maganan kullum ita ce muke sake nanatawa. Amma abin da nake so ka gane, dole mu ne za mu sanar da gwamnati halin da muke ciki da kuma irin yadda sana'ar mu take taimakawa matasa da kuma irin taimakon da muke nema Don a taimaka wa masu ƙananan sana'o'in nan. So sai gwamnati ta fahimce ka, sai ta ƙyale ka, dukkan abin da ya kamata ka aiwatar sai ka aiwatar da sanin ta kake yi. Dole ne ko me kake yi sai gwamnati ta sani, ta san ina kake yi, me kake yi, ina kake tsayawa, da yaya kake yin al'amuranka. Wannan shine hanya mafi sauƙi kawai da ya kamata.
Gaskiya ne sakatare, wannan magana ta haka haka take. Fatan mu dai kawai Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin. Shi yasa a kullum mu burinmu masu wannan sana'ar shine mu kare darajarta, mu kare mutuncinta da kimarta a idon mutane. Mu masu sana'ar gwangwan ba abin da muke so a duniya irin mutane su rarrabe ɓata garin da ke tafiya da sunanmu suna ɓata mana suna, su kuma gane masu sana'ar da abin da suke aiwatarwa a cikin sana'ar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Wannan shine.
To Allah shi tabbatar mana da alheri.
To amin. Allah ya rufa asiri.
Amma amin. Na gode sakatare, masha Allah.
To amin, nagode. Yauwa ba mata, kaga kai ne sarkin zance. Yanzu haka zan kafa maka sharaɗi.
To ina jin ka babana.
Ah, ba mata, ni ne babanka kuma?
To abba, idan ba haka ba, kai a kullum duk wata shara taka ta duniya, duk wani abu mara kyau in ka ɗauko shi ne kake tunkara da shi. Ni ba ka taɓa tunkara ta da abin alkhairi ba. Komai na duniya in dai a kaina ne sai dai ka faɗi sharri a kaina.
Na ji, na ɗauka, yanzu dai a bar magana.
Shikenan, a barta.
Yauwa, yanzu abin da nake so ka sani shine za mu shiga, za mu yi hayaƙin nan. Idan muka yi hayaƙin nan muka fito, ni zan yi gabas, kai kai yamma, ta yadda babu wanda zai ma wani magana. Kawai sai mun haɗi.
Kenan kuwa, ni kuma kuna gamawa zan buɗe muku ƙofa ku fice.
Hakan yayi abu. Amma fa ka riƙe alƙawari dan na san ka da surutu, dan kar ka je can ka ɓata mana aiki. Kaga wannan aikin da aka yi mu shine nasarar mu. Idan ka sake wannan aikin ya ɓare, to ina tabbatar maka kai sai dai ka ɗora hannu kai na ubiri ka fashe da kuka. Ni kuma ina da yaƙini Allah zai kama wata mafitai.
Ba mata, ni fa harka tsakanina da kai idan muka yi ta yadda ka san an yi rami an yanka an rufe ne, babu mai ji bare ya gani.
Ya za ka faɗi haka bayan ko a ranar akwai wani makwabcinmu yake bani labarin tafiyar da muka yi da kai Nijar wadda ka bari aka sace mun kuɗi.
To wani wurin aka ji labarin, amma dai ba a bakina ba.
To in ba a bakin ka ba, a bakin wa za a ji?
Ba mata, wallahi sai dai in wani wuri ya ji maganar ko kuma a bakinka, amma dai ni ba a bakina ba.
To ke dai abu ki zama shaida.
Yanzu na haɗa muku garwashi, ku je ku yi hayaƙin kada ya mutu.
Shikenan.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji. Baki gani bai ga kowa. Idan kana.
Ki sake kiransa.
Ina ta kira bai ɗauka ba, kuma ni bana son ci gaba da kiran yayan naki har saurayin ki ya ɗauka.
To, shi ko ina ya shige? Ikon Allah, kin ga shi, maza kira yana ki ji shi yana ina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo Za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halicci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummarmu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah mutum ya halarci cibiyarmu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro, Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Yi min magana muna, ko ba ka so na ne?
Lu'ulu'u a cikin juji,